Wanda ni ne coordinator na wannan ƙungiya, Association of Kauran Bauchi Women Development Project 2023 and 2027, wanda ni nake jagorancin wannan ƙungiya a ƙaramar hukumar Bauchi, kuma ni ne coordinator na coordinator, wato ana nufin ALGON coordinator na coordinatotin wannan ƙungiya na Bauchi State gaba ɗaya. Ta shirya gagarumin launching ne na daɗa tabbatar da wannan membobi na wannan ƙungiya, wanda ƙungiyar ta shirya abubuwa da dama wanda take son ta faɗaɗa manufofinta, take shirin farawa daga ƙaramar hukumar Bauchi, wanda mun yi gayyata sosai kamar yadda ka sani, wanda insha Allahu mai girma gwamna zai halarci wannan waje kamar yadda kuka ga takarda na gayyata, da manya-manyan muƙarrabansa irin su sakataren gwamnati, irin su kwamishina Honorable Ɗanlami Kawule, da shugabannin hukumomi na ƙananan hukumomi na wannan na local government guda bakwai ɗin nan da muke tasu da Bauchi ta Kudu. Insha Allahu duk da su halarci wannan gagarumin launching da muka shirya shi a Zaranda Hotel insha Allahu ranar 7 ga wata, a wannan wata da muka shiga insha Allahu. Wannan taro muna buƙatan yadda muka kawo muku takardan gayyata, ku je ku gani da idonku kamar yadda kuka gani a baya, saboda mun yi gayyata ne har a wajen Bauchi State don tabbatar da irin aikace-aikace na wannan ƙungiya mai albarka, kuma ba iya Bauchi Local Government ba. A ranar 7 ga wata muka gama Bauchi Local Government, so a ranar za mu sa muku wata local government da damu dira. Ai a baya iya Bauchi Local Government kawai muka yi, amma wannan karan abun ya faɗaɗa Bauchi State ne duka. Kuma ni da nake magana, ni nake jagorancin ƙungiyan, ko in ce coordinatori na ƙungiyan na Bauchi State gaba ɗaya. Dukkansu mukan tattauna, kuma duk abubuwan da za a ci gaba al'umma su samu nasara a kansa muke.
Wasu ka iya cewa ta ina ita wannan ƙungiya take samun waɗannan kuɗaɗe na gudanar da waɗannan abubuwa?
To alhamdulillah, idan ka kula da irin membobin wannan ƙungiya da kuma jama'an da suke cikinta, mutane ne masu zuciya kuma masu abun yi, wanda ita kanta gwamnatin takan ba da wasu gudumawarta. Shi yasa muke son fito da abun fili, wanda duk wasu ƙarin bayani da daɗa faɗaɗa abun sai kun je kun gani wa idonku ranar wannan launching na wannan membership da damu gabatar a Zaranda Hotel insha Allahu ranar 7 ga wata.
To amma idan dai ita gwamnatin ce ke ɗawainiya da su mambobin, wasu ka iya cewa kamar da yiwuwar za su iya rikidar da ku ku zama kamar 'yan amshin shata, da yadda suka kaɗa ku ta nan za ku nufa.
To a baya muka gudanar da shi a iya ƙaramar hukumar Bauchi, aka samu nasarorin da duk muke buƙata, ballantana yanzu da muka faɗaɗa ta a cikin Bauchi State gaba ɗaya. Mu aikin al'umma ne a gabanmu, kuma al'umman nan su muke tare da su. Abin da zai baka mamaki, babu wata mazaɓa da a Bauchi State bamu da membobi fa a wannan ƙungiya. Kowace mazaɓa muna da memba guda 10 a duk mazaɓan da suke jihar Bauchi gaba ɗaya. So don haka muna da kyakkyawan tasiri da kuma duba nasarori akan wannan tsari da muka ɗauko ma wannan tafiya. Wannan ƙungiya mai albarka da ka ji mun sata da sunan gwamna, Association of Kauran Bauchi Women and Development Project 2023 and 2027. So da ta yi ta faɗaɗa ayyuka ne iri-iri da kuma ci gaba na al'umma iri-iri, da kuma yadda za a yi a taimaki al'umma, da kuma yadda da a yi mutane su ci gaba da kafuwa da kansu. Wannan shine babban manufar wannan ƙungiya da muka ƙirƙiro ta kuma muke tafiya a kanta.
Yaushe za a yi wannan taro, a ina za a yi, kuma ƙarfe nawa za a yi?
Alhamdulillah, za a yi wannan taro ne a Zaranda Hotel, kuma za a yi insha Allahu ƙarfe 11 a nan za a gabatar, ƙarfe 11 za a gabatar da wannan taro in Allah ya yarda.
Wace rana?
Rana Asabar, 7 ga wata kenan.